Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Ko daga nan haka sai Malina ta rusa ihu, ta tsuguna a gaban gawar Sarki Badar Zaman ta fashe da kuka. Tana cikin hakan ne Kumar ya fisge ta daga kan gawar da ƙarfin tsiya. Ya saba ta a kafaɗarsa ya fice daga cikin turakar tana shure-shuren ƙafa da ihu. Sauran dakarun kuwa suka rufa masa baya aka fice aka bar gawar Sarki Badar Zaman kace-kace a cikin jini. Tun da aka baro Baitul Hazar, Malina ta kasance cikin tsananin baƙin cikin rayuwa, domin dare da rana a cikin kuka take. Al'amarin da ya jefa Kumar kenan cikin tsananin tausayinta. Sai da Malina ta yi yunƙurin kashe kanta sau bakwai, amma duk Kumar ya hana ta samun nasara. A ƙarshe ma sai ya ɗora ta a gaban dokinsa suka ci gaba da tafiya tare. Dare da rana suna tare, babu abin da ke raba su. Kai ko da barci zai yi sai ya sa ankwa a jikin hannunsa da nata ya kulle da makulli don gudun kada ta gudu ko ta yi yunƙurin kashe kanta. Ana cikin haka ne Malina ta kamu da tsananin rashin lafiya. Nan fa Kumar ya ruɗe ya yi ta nemar mata magani a cikin daji da ganyaye da saiwoyin bishiyoyi. Sai da Kumar ya kwana 23 yana jinyar Malina. Tun ba ta iya yin komai da kanta yana yi mata har ta zamo ta sami sauƙi ta warke sumul. Ganin irin ɗawainiyar da Kumar ya yi mata ne ya sa ta ji ta kamu da tsantsar ƙaunarsa. Duk da cewa a da can ji take babu wanda ta tsana sama da shi. Abu dai kamar wasa sai shi ma Kumar ya tsinci kansa a cikin ƙaunar Malina. Tun suna ɓoye ƙaunar a ransu har ta fito fili ƙarara. A taƙaice dai kafin su iso cikin birnin Hindu sun yi ninkaya a cikin koginsu da ƙauna. Al'amarin da ya dogon zuma hankalin Kumar kenan, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya saboda waɗansu dalilai guda biyu. Dalili na farko shine akwai alkawari tsakaninsa da Sarki Malhat cewa zai danƙa masa dukkanin 'yan matan birnin Baitul Hazar. Abu na biyu kuwa shine babu wanda zai zaɓa masa matar da zai aura face wadda Sarki Malhat ya zaɓa masa. Lokacin da Kumar ya yi nisa a cikin tunanin wannan matsala sai idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ƙara zubar da hawaye. Al'amarin da ya dugun zuma hankalin Malina kenan, ta dube shi ta ce, "Ya kai masoyina, ina dalilin zubar da hawaye a idanunka?" Kumar ya numfasa ya ce, "Ya ke bar ƙaunata, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni na zubar da wannan hawaye ba. Face lokaci yayi da zan munafunci wanda ban taɓa munafunta ba kuma sanadiyar ki." Cikin mamaki Malina ta ce, "Ban gane abin da kake nufi ba." Kumar ya yi gyaran murya ya ce, "Ki sani cewa sama da shekaru 20 baya akwai amana da ƙauna tsakanin da Sarki Malhat, ban taɓa ha'intarsa ba kuma ban taɓa yi masa ƙarya ba. Amma yanzu dole ne na yi masa ƙarya na ɓoye ki idan har ina son ki zama matata. Domin akwai alƙawari a tsakaninmu cewa shi ne zai zaɓe min matar da zan aura, kuma dole ne na kai ki gare shi. A tunanina ma idan sarki ya ganki zai mallaka wa kansa ke. A tunanina ma idan sarki ya ganki zai mallaka wa kansa ne ke saboda tsananin kyawunki." Sa'ad da Kumar ya zo nan a zancensa sai hankalin Malina ya tashi ta ce, "To yanzu ya za a yi kenan?" Kumar ya yi shiru yana tunani, daga can kuma sai ce, "Abin da za a yi shine idan muka isa kusa da birnin Hindu, zan ware ki na haɗa ki da dakaru uku su bi ta wata ɓarauniyar hanya su kai ki gidana a sirrance. Lallai ba zan taɓa bari sarki ya samu labarin ki ba, in ya so sai mu auren mu asiri. Kin ga bayan mun yi auren sai na gaya wa sarki gaskiyar al'amari, na nemi gafararsa." Kurji wannan batu sai farin ciki ya kama Malina ta ce, "Tabbas kuwa wannan dabara taka za ta kai mu gaci." Yayin da mayaka suka iso dab da ƙofar birnin Hindu sai Kumar ya ware Malina daga cikin sauran 'yan matan birnin Baitul Hazar. Ya ɗata da wasu amintattun yaransa guda uku suka riga sauran tawagar shiga cikin birnin Hindu suka bi ta wata barauniyar hanya don zuwa gidan sarkin yaƙi Kumar. Shi kuma Kumar da sauran dakarunsa tare da dukkanin sauran bayan da suka kamu sai suka yada sansani a ƙofar shiga gari. A Aka tashi manzo aka aike shi zuwa ga sarki da saƙon cewa an dawo daga yaƙi cikin nasara. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Kumar da Malina bayan an fafata ƙazamin yaƙi a birnin Baitul Hazar. A cikin birnin Hindu kuwa, abin da ke faruwa shine akwai wani gawurtaccen ɓarawo da ya addabi jama'a a cikin kwanaki 30 bayan tafiyar su sarkin yaƙi Kumar. Babu yadda ba a yi ba a kama wannan ɓarawo, amma abu ya gagara. Shi da wannan ɓarawo ya cika sadauki mai taƙama da ƙarfin damtse da kuma ƙarfin sihiri. Kowa a garin ya san cewa in ba Kumar ba, babu mai iya kama wannan ɓarawo. A cikin kwanaki 30 ɗin ne da wannan ɓarawo ya kashe attajirai 20, ya share dukiyarsu, kuma sai da ya kashe dakarun sarki guda 200 waɗanda suka je kamo shi. Wannan abu da ya faru ba ƙaramin ƙara tunzura sarki ya yi ba, don haka sai ya ɓadda kama a sirrance ya fita farautar wannan ɓarawo. A wannan rana da sarkin yaƙi Kumar suka dawo ne sarki Malat ya biyo ta wannan ɓarauniyar hanya shi kaɗai sanye da baƙaƙen kaya, ya rufe fuska. Bisa sa kuwa sai ya yi arba da wannan kasurgumin ɓarawo. Ko daga nansa sai afka masa suka kama yaƙi. Sai da suka shafe sa 3 suna ɗauke ba daɗi. Sannan sarki Malhat ya samu nasarar hallaka ɓarawon. Kawai sai ya bar gawarsa a nan ya wuce gaba da nufin ya koma gida. Ba zato ba tsammani kuwa sai ya kicibus da dakarun Kumar su uku tare da baƙuwar mace. Yayin da dakarun uku suka yi arba da sarki Malhat, sai suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa, jikinsu na kyarma. Sarki Malhat ya dube su ya daka musu tsawa ya ce, "Ya ku yaran Kumar, a ina kuka baro shugabanku, kuma menene dalilinku na biyowa wannan barauniyar hanya, sannan kuma wannan wace mace ce tare da ku?" Yayin da dakarun suka ji wannan tambaya sai jikinsu ya ci gaba da kirma, suka yi tsuru-tsuru cikin alamar rashin gaskiya. Caraf sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ran sarki ya daɗe, ka gafarce mu, maganar gaskiya ha'inci muka shirya, ba wani abu bane ya sa muka biyo ta nan ba sai dan mu ɓoye wannan kyakkyawar budurwa wacce ta kasance ya ga sarki Badaru Zaman." Ko da jin wannan batu sai sarki ya sauri ya yaye mayafin da ya rufe fuskar Malina. Yana arba da ita ya ji ya kamu da ƙaunarta, kawai sai ya murmushi ya dubi dakarun uku ya ce, "Ai sai ku rungume ƙaddara, dan haƙanku bai cimma ruwa ba. Na yi muku afuwa saboda kyawun wannan 'yar sarki. Ku mu wuce gaba ku kai ta gidana, gobe za a ɗaura mini aure da ita." Wannan shine sanadin da sarki Malhat ya auri Malina mahaifiyar Badura bisa rashin sanin cewa akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninta da sarkin yaƙi Kumar. Lokacin da Kumar ke kan tunanin waɗannan abubuwa da suka faru ne a baya, Malina ta katse tunanin nasa ta ce, "Wai shin tunanin me kake yi ne? Tun ɗazu na yi maka magana baka bani amsa ba. Ka sani cewa soyayya ba ta tsufa, don haka har yanzu ina nan akan bakana na burin zama abokin rayuwarka. Lallai gobe za a ɗaura mana aure ni da kai, ko kana so ko baka so. Na san baka da wani zaɓi, dole ne kai duk abin da na so. Tun da ruhinka na hannuna, wanda shine ruhin mutanen birnin Hindu." Sa da Malina ta zo nan a zancenta sai takaici ya kama Kumar har idanunsa suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye. Cikin nadama ya dubi Malina ya ce, "Ya ke abar ƙauna, ki sani cewa ba ni da sauran farin cikin rayuwa a duniya muddin babu sarki Malhat. Duk ƙaunar da nake miki a zuciyata ba ta kai rabin ta sarki Malhat ba. Hakika kin cuce ni tun da kin raba ni da Malhat, ni kuma a halin yanzu ban ga amfanin rayuwata ba." Yanda Malina ta ji wannan batu sai ta sake kusantar Kumar ta ce, "Haba ya masoyina, ya za ka faɗi haka alhali yanzu ma gashi ka same ni, kuma ga daula ta zo mana, me kuma kake buƙata a duniya?" Ba zato ba tsammani sai Kumar ya zaro wata ƙaramar wuƙa mai kaifin tsiya daga cikin rigarsa. Cikin shamata ya zabce maƙogwaron Malina, nan take ta faɗi ƙasa mataciya, kawai sai ya goge jinin wuƙar a jikinta yana mai duban fuskar ta ya ce, "Ki haƙuri a bar ƙaunata, dole ne ne miki sakamako daidai da abin da kika aikata." Gama yin hakan ke da wuya sai ya sauri ya ɗaura gawar Malina ya je ya ɓoye ta a cikin wata akwati. Daga nan sai ya kira waɗansu manyan hadimansa amintattu guda bakwai ya ce da su su yi maza su je cikin gidan Malina a sirrance ba tare da kowa ya gansu ba. Su kama dukkanin amintattun hadimanta su kai su can gidan gonarsa na bayan gari, su yi ta gana musu azaba har sai sun faɗi inda Malina ta ɓoye akwatin sihirinsa. Yayin da hadiman bakwai suka ji wannan batu sai duk suka sunkuyi da kansu ƙasa cikin alamar rashin fahimta da damuwa. Babban cikinsu wanda ake kira Kartabi ya dubi Kumar ya ce, Ya shugabana, yanzu yaya za ka yi da sarauniya Badura da sauran dakarunta waɗanda duk ba su san sirrinmu ba? Ko da ci wannan tambaya, sai Kumar ya murmushi gami da dafa kafaɗar Kirtabi ya ce da shi, "Karka damu ya Kirtabi, komai nawa kan tsari da hange nake yi. Ni yanzu ku shirya mini doki da guzuri isasshe domin na bi bayan Manisha da Gurzal. Tabbas rayuwarsu na cikin haɗari tunda dakarun Malina sun bi bayansu, kuma tabbas za su riske su a can dajin nan mai sahara. Ba lallai ba ne ba su Manisha su tsira da rayuwarsu, amma duk da haka sai na je na ga halin da suke ciki. Na sani cewa gobe akwai bikin murnar sabuwar shekara a fada, dole ne sarauniya ta halarci wannan taro, kuma na san hankalinta zai tashi idan ba ta ga mahaifiyarta ba. Abin da nake so da ku shine duk yadda za a yi kar ku bari kowa ya shigo nan ɗakina ya yi bincike." Ko da gama wannan batu sai Kirtabi ya risa ne ce, "An gama ya shugabana." Nan nan cikin sauri aka je aka shirya wa Kumar doki da guziri. Ya bi taɓa rauniyar hanya ya fice daga cikin birnin Hindu. Wannan shine abin da ya faru a cikin birnin Hindu bayan Badura ta zama sarauniya. Al'amarin Manisha da ɗan uwanta Gurzal kuwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.